Matasa da siyasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in nake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan yi duba kan al'amuran bunƙasa harkokin demokradiyya tare da ƙoƙarin tabbatar da kyakkyawan shugabanci a tsakanin al'umma. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako za mu duba yadda matasa ke da ruwa da tsaki wajen tafikar da harkokin siyasa a Najeriya. Haka kuma za mu ji yadda matasan suke zama wani jigo wajen haɓakar sharɓar roman demokradiyya, musamman bayan kafa gwamnati. Duba da yadda matasa su ne waɗanda ake damawa da su a cikin dukkanin ɓangarorin rayuwa, ya sanya kowace al'umma ke ƙoƙarin tallafawa matasanta domin dai tabbatar da cewa sun rabauta, alabashi su kasance jagorori na gari a nan gaba. Ingantuwar matasan kuwa yana da alaƙa ta kurkusa da yadda suke samun abubuwan dogaro da kai, kama daga ilimi da sana'a da sauran abubuwan da ka iya tallafawa matasan na kai tsaye. Mafi yawa daga cikin matasan wannan ƙasa Najeriya na dogaro da sana'o'i da kuma aikace-aikace a hukumomi na gwamnati da masu zaman kansu, to sai dai kuma wasu lokutan ana samun haihuwa a ragaya, musamman ga wasu matasan da suka kammala karatu, ta yadda za ka iske matashi bayan kammala karatu yana zaune ba tare da nemawa kansa wata makoma ba, musamman wajen dogaro da kai. A ƙasashe da dama dai, matasa su ne na gaba-gaba wajen samawa ƙasashen su ci gaban da ake da buƙata. Ga misali, ƙasar Andalus wato Spain sun ɗauki wani tsari na tallafawa matasan ƙasar, waɗanda suka raba shi zuwa kaso daban-daban, kama daga ɓangaren ilimi da na tsaro har ma da ɓangaren koyar da sana'o'i ga matasa. Duka dai, domin matasan ƙasar su zamto ana damawa da su ta kowane fanni. A ɓangaren gudanar da gwamnati kuwa, idan muka ɗauki yankin Koriya ta Arewa, ana ganin kasancewar shugaban ƙasar a matsayinsa na matashi, hakan ta ba shi damar gudanar da aikace-aikacen kawo sauyi da ake ganin yanzu haka ƙasar na daga cikin ƙasashen da ke sahun gaba ta fuskar ƙarfin tattalin arziki. Ko da dai matasan ƙasar ba su dogara da aikin gwamnati ba, suna iya yin su wajen sana'o'in dogaro da kai, wanda kuma hakan ya bayu ga matasan na kasancewa masu dogaro da kansu. To sai dai ko waɗanne irin hanyoyi matasanmu na nan gida Najeriya za su bi domin yin gogayya da saura? Tambayar kenan da muka jefa wa wani matashin ɗan gwagwarmaya kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, wato Comrade Alamin Albarra.
Kwarai kuwa, gaskiya yanayin da ake ciki yanzu a Najeriya akwai buƙatar 'yan uwa matasa su ringa yi wa kansu karatun tanadi, su yi wa kansu wato wa'azi da karatun tanutsu, ganin cewa yadda al'amura suke ƙara zama koma baya yanzu a Najeriya, dukkanin wanda ya dogara da gwamnati to ko shakka babu kwabarsa za ta dinga yin ruwa kuma zai dinga shan wahala, musamman in kai la'akari da wato matsalolin yanke-yanken albashi da ma'aikatan gwamnati suka tsinci kansu a ciki. To balle kuma wanda yake shi ba ma ma'aikacin gwamnati ba ne, kawai ya kwalla Faransa da bin ofishin 'yan siyasa da bin ɗan takara da wasu abubuwa dai marasa daɗi na ɗabi'u kamar na bambaɗanci ga su waɗanda suke cikin gwamnati ko kuma waɗanda suke cikin wato mukami na siyasa. Wannan abu ne wanda yake zai zama ƙalubale ga matasa. To dukkanin wani wanda yake sa ran zai dogara ga gwamnati, to lallai zai zama wata rana ya tsinci kansa a cikin wani yanayi na koma baya. Zai ga 'yan uwansa waɗanda suka dogara da neman na kansu sun tsere masa, sun yi masa nisan da sai ya daɗe yana nadama sosai da sosai.
Ana ta maganar kamar gwamnati ita ce uwa ga kowa da kowa, baka ganin wala'alla ita ma gwamnatin tana da nata haƙƙin wajen nema wa matasan abubuwan yi?
To ai gwamnati ita ce uwa ga kowa. Abinda ake nufi shine matsayinka na mai wata sana'a ko Matsayinka na mai wani kere-kere, ko matsayinka na mai zuwa yayo safarar kaya, matsayinka na mai wata sana'a, to gwamnati ta zo ta saru wannan abin da ka kera a gurinka. Matsayinka na mai yin sana'a yayo safarar kaya, ana nufin gwamnati ta zo ta saru wannan kayan a gurinka ta rarrabawa al'umma, kaga ta nan ka samu ƙarin ciniki kuma an ƙara haɓaka sana'arka.
Amma ba a dogara lalle lalle sai gwamnati ta bayar da nata aikin ba.
Ko shakka babu, wannan ayi koma baya ne, kuma duk wanda ya ƙwalla Faransa ga bin ofisoshin gwamnati, ai duk gasu nan muna kallon su, wasu ma za ga ana kiran su da suna yan jagaliya, wayanda ba su da hatta ma waɗanda suka yi karatu din, waɗanda suka dogara ga yan siyasa ko kuma suka dogara ga bin gwamnati, za a gan su a wani yanayi na wahalta. Maimakon kai da kake da ƙarfi da hikima da ilimi da basira da jini a jika, ka mai da hankali wajen neman na kanka, walau sana'a, walau kasuwanci, walau kere-kere, abubuwa dai ga su nan da yawa wanda in ka tsaya ka mai da hankali akan wannan sana'ar taka, su da kansu waɗanda suke cikin gwamnatin suke da mukamin za a ga suna sha'awarka, suna ma neman ka, ko dan wato ɗaukakar da Allah ya yi maka da nasibin da kake da shi a wannan sana'ar da kake yi, sai ga komai na rayuwarka kafi ƙarfin sa ma za ga kana taimakawa wasu da yawa. Za ga masu sana'ar, ai za ga mutum ɗaya yana da yaro bakwai, yana da yaro biyar, to kaga inda ya tsaya da mutuwar zuciya, za ga shi kaɗai ma fama zai dinga yi.
Ga misali, akwai ƙasashe da dama da zaka rinka ganin kamar suna shigo da matasa cikin al'amuran gudanarwar mulkin ƙasashen, kuma za ga ana samun ci gaba matuƙa. Baka ganin yanzu idan aka ce matasa ba za su shiga cikin al'amuran mulki ba, abin kamar za a samu na ƙasa da sauransu?
Siyasa aba ce mai kyau, amma za ta fi kyau idan mutum yana da abu biyu. Abu na farko, idan mutum yana da sana'arsa ko aikin yinsa. Abu na biyu kuma, idan mutum yana da wani wanda zai tsaya masa ya ɗauki nauyinsa. To a yanzu yanayin da muke ciki a Najeriya, duk wanda yake siyasa za ga cewa ko da yana da mai gida ɗin, an bar shi koma baya, domin shi ba shi da ƙarfin da zai ɗauki nauyin kansa a wannan siyasar. Yanzu kuma siyasar Najeriya ta riga ta zama ta jari. In za ka tuna a baya, ai lokacin da marigayi Murtala Muhammad ya shugabanci Najeriya, shekararsa 25 a duniya. Amma yanzu yau a Najeriya Yana matashi, amma yanzu matashi ɗan shekara 25 ko kansila ma bai isa ya zama ba, saboda waɗansu 'yan jari hujja sun riga sun shiga cikin gwamnati.
Yana matashi. Wato dai siyasar ubangida kenan tana matuƙar taka rawa wajen su kansu matasan su ɗan ƙi shiga cikin al'amuran.
Eh, ƙwarai kuwa, wannan ma yana ba da gagarumar gudunmawa wajen mai da hannun agogo baya. Alhali ba haka ya kamata mulkin demokuraɗiyya, mulkin siyasa ya zama ba.
A matsayin ku na 'yan gwagwarmaya, ya ya kamata a yi wajen shigo da matasa cikin al'amuran, alabashi a samar da shugabanci na gari da tabbatar da adalci a tsakanin al'umma?
Abu biyu ne: matasa lallai su dogara da neman na kansu, ko sana'a ko aiki. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, lallai a tsaya a nemi ilimi, ilimi na addini da kuma ilimi na boko, domin idan kana da wannan abubuwan guda uku, babu wani da ya isa ya zo ya jagaliyantar da kai, babu wani wanda ya isa ya zo ya wofantar da hankalinka da tunaninka, ya ci moriyar ƙuruciyarka, alhalin nasa 'ya'yan suna nan a taskance, suna nan suna makarantu masu tsada na kuɗi wanda mu ba mu isa mu je gurin ba. To irin wannan, in dai matasa suka tsaya suka haɗa kansu, suka yi concentrating one business, wato suka tsaya akan wani Manufa guda ɗaya, kuma suka tsaya suka tsayu da kafarsu wajen neman ilimin, to ina mai tabbatar maka cewa sai kaga ana gogayya kafaɗa da kafaɗa tsakanin su da masu mulkin, tsakanin su da wa'ancan 'ya'yan masu mulkin da aka tura su makarantu masu tsada, domin abin hannu ne, ni ma ina da shi albarkacin sana'a ko aiki da nake yi, domin abu ne na ilimi, ni ma ina da shi albarkacin tsayawa da na yi ka'in da na'in, kai da fata, ba dare ba rana, nake neman ilimin nan na zamani, nake neman ilimin nan na addini.
Manufa guda ɗaya.
So ina ganin cewa babu wani abu da za a iya gaya wa matasa in har za su tsaye akan irin waɗannan ɗabi'u.
Duba da yadda mafi yawan ƙasashe fiye da rabin al'ummarta sukan kasance matasa ne, waɗanda wasu daga cikinsu ke da tunanin yadda za su shigar da kansu cikin al'amuran siyasa, musamman ta yadda al'ummarsu za su ci gajiyar roman demokradiyya. Wasu daga cikin matasan ƙasashe da dama kan yi ƙoƙari wajen bibiyar alƙawuran da aka yi musu, musamman lokacin yaƙin neman zaɓe, ta hanyar kafa kansu ko kuma samar da ƙungiya da za su ke bibiyar alƙawuran da aka yi musu. Sai dai kuma ana ganin har yanzu akwai wasu matasan da ke da ƙarancin sanin yadda za su yi ƙoƙari wajen ganin al'ummominsu sun carɓi roman demokradiyya.
Matasa dai a yanzu na buƙatar cikakkiyar wayewa kan yadda suke da rawar takawa cikin tafikar da harkokin siyasa a matakai daban-daban, ta yadda za su bayar da tasu gudunmawar ta hanyar sauya tunanin 'yan uwansu matasa da kuma ƙara wayar musu da kai kan yadda za su samo wa al'ummarsu mafita wajen sharɓar roman demokuraɗiyyar. Hatta a wurare mabambanta ko kuma cikin unguwanni, sautari matasa kan sama wa kansu majalisa ko kuma wata mahaɗa domin dai tattauna al'amuransu na duniya. To amma ko me zai sa matasan ba za su yi amfani da wannan dama ba domin tattauna ci gaban unguwanninsu? Wannan dai wata ayar tambaya ce da ya kamata mu tambayi kanmu a matsayinmu na matasa, baya ga ƙalubalen da ke gabanmu, na me muke tunanin yi wa unguwanninmu ta fuskar ci gaba, ko kuma wace dama ke gare mu wajen kawo wa yankunan namu ci gaba. Irin waɗannan tambayoyi ya kamata a ce kowane matashi ya tambayi kansa, idan yana yi ya ƙara zage damtse, idan kuma baya yi ya fara ƙoƙarin tunanin yadda zai yi. Domin kuwa ta haka ne matasan za su iya gwada wa kansu nauyi wajen iya tafikar da shugabancin al'umma. Sanin kowa ne dukkanin siyasar duniya tana tafiya ne akan babin tallafawa al'umma, ta yadda hakan za ta kasance wata wukar ƙugu da al'ummar za su duba domin zaɓen wanda zai wakilce su. Wannan ta sa kowace al'umma ke takama da matasa wajen haɓakar siyasa da ma dukkanin wani ci gaban al'ummar, domin kuwa ana ganin matasa suke da damar samar da sauyi mai amfani ta hanyar yin duk abin da ya kamata domin ganin al'ummar su ta samu ci gaba. A nan Kano, ƙungiyar Ƙaura Goje for Democracy ƙungiya ce da suka bayyana cewa sun kafa ta ne domin nemo wa yankunan su makoma, musamman bibiyar alƙawuran da 'yan siyasa suka yi musu lokacin yaƙin neman zaɓe.
Sunana Comrade Ilyasu Wakili Kaura Goje, kuma ni ne sakatare na ƙungiyar Kaura Goje Media for Democracy. Da Hausa dai ƙungiya ce wadda take motsi akan siyasa ta yadda za ta wayar da kan al'umma ta hanyar da za a zaɓar da shugabanci na gari. Lokaci ya yanzu muna karni duniya, muna karni na 21 ne a duniya. So ya kamata mu matasa mu farka, mu waye, mu buɗe idon mu, mu san cewa wannan harka ta jagaliya ita ce take ja mana dukkan wani matsala da take faruwa. Yana da alaka da jagaliyanci da rashin ilimi da rashin aikin yi. Yau da a ce matasan mu yanda muke bi lungu da sako muna wayar da kan al'umma, mutane za su anshi abin 100%. Ina tabbatar maka da cewa to arewa za a waye gari babu inda ya kai mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma arziki mai dorewa. Idan aka ce yau an waye gari matashin da ke tafiya ya ji ya bi dan siyasar da zai wuni a kansa ya bashi ₦150 domin ya sai garau garau, ko kuma an baka kuɗi da yawa ₦500 biyar, ₦500, me za ta yi ma? Ga sahihan mutanen da ya kamata a ce ka zaɓa domin su kula da rayuwarka da kai kanka a matsayinka na matashi, me yasa ba za ka koma makaranta ka?
Amma yana ganin kamar su matasan ne suke ja baya wajen shiga harkokin siyasar a dama da su.
Wannan shine dalilin da yasa kafa wannan ƙungiya domin wayar da kan al'umma lungu da sako. Muna wayar da kan al'umma, muna shiga kafafen yada labarai. Shi yasa na gaya ma muna kamsa Kaura Goje ne. Akwai dalilin da yasa muke cewa Kaura Goje Media for Democracy, amma lokaci yayi da za mu koma Arewa Youth Media for Democracy. Wannan ajanda tana ƙasa. Mun fara da Kaura Goje ne ba don komai ba saboda gida muna so mu kafa background ne, mu samu kafa harsashi a gida wanda idan muka tashi muka yi tsiri to fa arewacin Najeriya za a dinga jin mu.
Wato nan gaba kaɗan kenan ƙungiyar za ta zama ƙungiyar matasa ko wayar da kan matasa kan abin da ya shafi wato zaɓen al'umma na gari.
Wannan ƙungiya ce ta wayar da kan matasa na arewacin Najeriya kan zaɓar shugaba na gari da kuma gujewa jagaliya domin fadawa kangin da za a zo ana da na sani. To amma kuma akwai dalilin da yake sa matasan mu suke sauka daga irin wannan shoulder su koma wani. Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam bisa kyakkyawar halitta. Bai kamata a ce mu muna matasa kuma mu dinga sauka daga wannan layin. No, saboda rayuwa da kake gani zango uku ce. Zango na farko shine zangon yarinta lokacin da aka haifi mutum. Zango na biyu shine zangon samartaka. To babu wani zango a duniya da yake da riba da muhimmanci irin wannan zangon. Shine zangon yarinta da samartaka da matasantaka. So muna kan wannan gabar da yake kiran matasa 'yan arewacin Najeriya da 'yan Kano da kuma 'yan mazaɓar Kaurago da sauran mazaɓu cewar ya kamata fa lokacin yayi da muke kira a farka domin a samar da shugabanci na gari. Kiran 'yan uwana matasa da babban murya ba don komai ba saboda matashi shine kashin bayan al'umma. We are the backbone of the society around the world. Duk inda ka je duniya zaka ga matashi ne ke motsi. Da al'ummar da ta waye gari ba ta da matasa to ta shiga uku, ta lalace. Dan haka ina kira ga matasan mu ta yadda za mu samar da shugabanni na gari, mu gane cewa lokaci yayi da za mu daina tura mota ta bule mu da hayaki. A matsayina na matashi dan uwa, a matsayinka na matashi, ka zo na zo ki zo mu haɗu. Duk al'ummar da aka ce babu matashi to wannan al'ummar ruguzajjiya ce, saboda matashi shi yake yin duk wani abu da ka sani. Duk al'ummar da take da matasa to ta samu san barka, sai dai in matasan ba su farka ba. Wannan ne yasa muke kira ga matasan, dan Allah dan Annabi mu fito mana mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Me ya Zai gagare mu? Babu wani abu wanda ba zai gagare mu ba. Duk abin da muka sa a gaba za mu gama da shi. Don haka mu kasance masu ajanda, musamman harkar siyasa. Duk ɗan siyasan da ya zo, mu duba me yayi a unguwarsa, me kai mana a ƙasa. Za mu fara bincika, shin a gidanka ma me kai, shin kana makautanka ma kana ba su haƙƙin su?
Amma su kansu matasan watakila da kana ganin idan su ma suka shigo aka dama da su, ba su da wata gudunmawa da za su bayar, watakila ba a ce za a ɗauko wani daban ba, su da kansu matasan su fito a dama da su.
Dama doka ƙasa ta bamu dama cewa ba a ce wai dole sai ka kai wani mataki a karatu, ka kai digiri ko kuma dakta ko kuma PhD sannan zaka tsaya takarar siyasa ba. Wannan babu shi. Magana aka yi cewa in ka kai shekarun da ake buƙata na balaga, sannan kuma ka kammala karatu na secondary school, kana da damar da zaka fito ka tsaya a matsayinka na matashi, saboda kai ne mai jini a jiki, kai kake shiga lungu da sako, kake motsi, ka san yadda zaka biya bukatun al'ummarka. Muna wayar da kan mutane lungu da sako. Ko mobilization da muke fita duk sati, muna bibiyar sahun yan majalisar da suka zo suka tattara mu, suka tara mu, suka yi mana jawabi, kuma muka rubuta, suka yi mana alƙawarurruka cewa za su yi mana kaza, za su yi mana kaza. Hakan muka ji yunkura, muka yi asibanci, muka je muka tsaya, muka kafa, muka tsare a bakin akwati. An wayi gari kuma yau alƙawuran da aka mana an manta da mu. Shi yasa muke bibiya, muna bibiyar ayyuka na 'yan siyasa da suke zuwa suna mana alƙawari. Yana ɗaya daga cikin ayyukan da muke bibiya domin a gudu tare a tsira tare.
Baya ga nan, su kansu matasan na da muhimmiyar rawar takawa wajen tabbatar da shugabanci na gari, domin kuwa idan muka yi duba ga wasu ƙasashe na ƙoƙari matuƙa wajen saka matasa a gaba su kuma bayar da tasu gudunmawar a cikin tsarin tafikar da shugabanci. Waɗancan ƙasashe dai suna ganin yadda matasan ke taka rawa wajen samawa yankunan su ci gaba. Kazalika, a ɓangarorin da suka ci gaba, kyakkyawan shugabanci shine wanda al'umma ke da ruwa da tsaki wajen tafikar da shi ta hanyar jin ra'ayoyinsu yayin yanke duk wani abu da ya shafi al'ummar. A nan ƙasa Najeriya ma ana ganin matasan ƙasar na da rawar takawa wajen gudanar da al'amuran shugabancinta, sai dai kuma har yanzu ana ganin akwai ƙarancin matasan a cikin al'amuran shugabancin ƙasar, wanda masana ke cewa matasan na da rawar takawa matuƙa, musamman ta fuskar kawo sauyi a tsakanin 'yan uwansu matasan.
Sunana Sadiya Musa.
Na'am, daga wace ƙungiya?
Ƙungiyar Thinking of Africa.
Haka, kamar tunanin Afirka?
Eh, tunanin matasan Afirka nake nufi.
Me yasa kika kafa ita wannan ƙungiya?
So na kafa wannan ƙungiyar dalilin matasa ya kamata kar a bar su a baya. Muna iya mu fito mu ma mu nuna namu hazaƙan a ƙasa, saboda kaga idan kuma ya koma hannun matasa, gaskiya akwai ci gaba sosai.
Wani sai ya ce ga misali matasan Afirka babban abin da ke gabansu shine ilimi da neman kuɗi ga misali, ita kuma harka ta jagoranci na al'umma kamar abu ne da ya shafi kamata a ce an samu masu dogon tunani. Me tunanin ki akan haka?
Eh, ilimi ma yana ɗaya daga cikin dogon tunani, kuma neman kuɗin ma yana taimakawa wurin neman shugabancin kanshi.
Haka.
Sosai. So idan matasan Afirka aka ba su dama gaba ɗaya ma na kowane ƙasa, suna iya fitowa su nemi shugabanci. In ka duba ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga matasa suke mulki.
Amma kamar ga misali da kika ce matasa suke mulki, siyasar ubangida tana taka rawa a siyasa musamman a Najeriya. Wannan ba kya ganin zai iya zama cikas tunda ba ku da wani ubangida ga misali, wani jigo haka a gwamnatanci?
Jigo kuma? So ai mu ba mu da wani zancen mu ce wani ubangida a gwamnatance. Mu matasa mu ne ma ai siyasa gaba ɗaya a kowace duniya. Saboda haka wannan ni ƙarfin gwiwa na kenan. Na san idan su kansu shugabannin suka fahimce mu, za su gane cewa ya kamata su saka mana komai.
Gashi an fara samun wasu daga ciki matasan suna fitowa suna tsayawa takara. Kwanakin baya mun ga yadda ɗaya daga cikin jam'iyyun hamayya suka ba wa matashi jagoranci na matasansu ga misali. Me za ki ce game da haka?
Eh to, hakan ci gaba ne to, amma su kansu ma maybe da sun bi irin tsarin da na zo da shi, gaskiya da za mu yi nasara, saboda kaga ita siyasa in zaka yi ta a siyasance, abin da ya shafi wata ƙungiya, dole shi matashi ba shi da kuɗi, kuma abu ne na kuɗi. Idan ka fito ka ce iya matasa kake nema su baka confidence, za su baka.
Kina ganin zaki samu wannan daga gurin su?
Kai, sosai ma, dan na ga alama na ma fara samu gaskiya.
Zaki tsaya wa matasan su fito su tsaya a zaɓe su?
Zan yi iya ƙarfi na, iyayi na zan yi. Ba mu matasa ba mu da kuɗi, amma muna da zuciya kuma muna da hazaƙa. Ƙwaƙwalwar matashi ta fi nukiliya tunani.
Haka kin yi imanin ga misali zaki duk da kin ce baki da kuɗin, kuma kuɗin baki da su, ga misali yan siyasar Najeriya talakawa suna dan san a ba su wani abu, baki ganin wannan zai iya zama muku ƙalubale?
So ai hakan ne zai sa matashi in kai haƙuri da 10,000 da ɗan siyasa zai baka misali, to zaka kwato kanka 'yanci na sama da miliyan 10, kuma sama da ƙarshen rayuwarka har 'ya'yan 'ya'yanka su amfana.
Da za ki gaya matashin haka ya gane hakan kike nufi?
So da na mai bayani na guda ɗaya zai gane, ina da yaƙini, dan suna nuna min ma sun fi ni jin zafin abun, dama ne ba su samu ba. Ni kuma Allah ya bani wani idea kuma na zo na fasa ta. Duka wani matashin da ke da kishin kanshi ya kamata ya fito ya nuna nashi daman.
A wannan lokaci.
Sosai, wannan lokacin mu ne insha Allah.
Ba kya ganin wannan babban aiki ne da ke gaban ki? Dukkanin shugabanni ma ba na Najeriya ba, Afirka, zaki ga kusan sun data manya ne magabata ga misali. Ba kya ganin wannan babban aiki ne a gaban ki?
To ai shi yasa na bani da aiki, saboda idan na ce ƙasa ɗaya, kaga goyon bayan ƙasa ɗaya, matasan ƙasa ɗaya ma kenan zan iya cewa kaɗan, amma matasan Afirka idan muka ce mun fitar da shugabancin mu a cikin matasa, to duka matasan Afirka ne za su ba mu goyon baya, kuma za mu yi komai online, su za su yi ta posting suna ba mu confidence. Na yadda da wannan sosai, na san matasa muna da aiki akan online.
Baya ganin kuma, wakilinmu Abba Haruna Idris ya tattauna da wasu daga cikin mambobin ƙungiyar, wanda za mu fara da Aliyu Darma.
Ina jan hankalin matasanmu domin su farga, mu gane inda yake mana ciwo. Ya kamata a ce sakamakon tura mota da muke yi take baɗe mu da hayaki. Ya kamata matasan Najeriya mu fito gaba ɗayan mu a dama da mu a cikin harkar siyasa.
Baka ganin cewar biyan ku ake yi sannan kuma a nemi ƙuri'un naku a zo a fito takarar har a kai ga an ci zaɓe?
Da wannan dalilin yasa nake so na ƙara jan hankalin su matasan mu gane cewar duk wani matashi da zai karɓi kuɗin ɗan siyasa domin wata manufa, to ya kamata ya gane cewar wannan manufar tasa ba ta da amfani kwata-kwata, saboda wannan kuɗin da aka bamu to su da shi suke amfani su ga kamar sun yi mana wani abu wanda ba za su yi wa ƙasa abin da ya kamata a ce sun yi mata ba.
Kana ganin matasan na yanzu suna da nagartar da za su iya fitowa har su zama sun zama jagorori?
Sosai ma kuwa, ba dan komai ba saboda ai kamar annabi ma ya ce matashi shine kashin bayan al'umma. In aka rasa matashi to an rasa al'umma, idan kuma da matashi lallai al'umma za ta kafu, saboda da tunanin mu ake yin duk wani abu da ake yi a ƙasar nan. In babu matashi to ba za a samu nasarar da ake so ba, saboda matasa suke fitowa su yi zaɓe ba tsofaffi ba, sannan matashi da shi ake amfani a duk wani abu da ake so a yi.
Batu ake na cewar matasan ba su da wani nagarta za su iya fita har su kare haƙƙin al'umma da suka zaɓe su.
Eh, gaskiya muna da wannan kalubalen akan matasa, wanda ya kamata a ce duk wani matashi ya farga, musamman irin yanayin da muka tsinci kanmu a wannan lokaci. Shaye-shaye ba namu ba ne mu matasa, ya kamata a ce mun gane wannan.
To da fatan Allah ya yi jagora, shirin matasa da siyasa na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim ya kasai, dukkanmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya, Ahmad Gazali Yakubu, ni da na gabatar, Ahmad Rabiu Ja'en, nake cewa da fatan za mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri matasa da siyasa.